سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na al'aqida alwasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda ya mutu hijira na shekara 728. Yau shine zama na takwas a cikin jerin darussa da muka faro a cikin wannan littafin, wato a yau 2 ga watan Safar, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 7 miladiya 2020 wato da biyar. Idan ba a manta ba, a wancan sati wato malam ya fara kawo mana ayoyi da suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala wato da sifofi na ilimi. Kamar inda malam ya kawo mana ka'ida ga mammiya ta Ahlus sunna wal jama'a akan abin da ya shafi wato sifofin Allah subhanahu wataala. Ya ce wa min al-imani billah, wato al-imanu bima wasafa bihi nafsahu, wato daga cikin imani da Allah, wato yin imani da abin da Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da shi a cikin littafinsa, ko kuma annabinsa ya sifanta shi da wannan sifa a cikin ingantattun hadisansa. Malai ce Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da wannan sifan min ghairi taharifin, ba tare da juya ma'anansu ba, wato yinda waɗannan ma'anan sifofin suke, wato haka Ahlus sunna wal jama'a suke tabbatar da su a zahirinsu. Wala ta'tilin, sannan ba tare da kuma wato karkatar da abin da ma'anonin suke nunawa ba. Wala tamthilin, sannan ba tare da kuma tamthil, wato misalta wa'annan sifofin ba. Wala takyifin, wanda wannan kamar yadda muka ce ka'ida ce wanda ta kasance gamammiya akan sifofin Allah subhanahu wataala, wanda malam ya yi mana matashiya da ita gabanin nan, kuma sai fara kawo mana ayoyi waɗanda suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala da sifofi. Da haka yanzu Ibnu Taymiyya wato a cikin darussan da za mu ta yi a gaba, wato zai ta kawo mana sifofin Allah subhanahu wataala ne cikin Alkur'ani mai girma. Baya ce ba zai ce komi ba, ayoyin kawai zai ta ruwansu, in ya gama da sifa kaza ya koma sifa kaza. Da haka yanzu Ibnu Taymiyya ya fara kawo mana wato ayoyi da suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala da ilimi. Muka ce Allah subhanahu wataala yin da bai da farko bai da ƙarshe, haka nan ilimin sama bai da farko bai da ƙarshe. Muka ce saɓanin ilimin bayi, ilimin bayi duk wanda ya samu ilimi wato akwai lokacin da bayi da wannan ilimin, amma shi Allah subhanahu wataala yin da bayi da farko haka nan ilimin sama wato bayi da farko. Sannan muka ce kowane ilimi na ɗan adam wato yana da iyaka, amma Allah subhanahu wataala qad ahata bi kulli shay'in ilma, wato ya kewaye komi da iliminsa. Dan haka wato malai ya ce wa qawluhu, da kuma faɗin Allah subhanahu wataala cikin yin da ya sifanta sifofinsa, qala al-musannif rahimahullah al-alimu al-hakim. Allah ce wato shine mai tarin ilimi, mai yawan ilimi, shine al-alim ala wazn fa'il, wato siga ce ta mubalagha, wato shine mai tarin yawan ilimi. Duk wani wanda ba a bayansa, wato duk wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba, ilimin sa takaitacce ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ce ba a baku na daga ilimi ba wato sai dan kadan, wato iya abin da aka ba wa bayi na ilimi dan kadan ne. Da Allah da haka Allah ce wa huwa al-alim, wato shine mai cikakken ilimi, al-hakim, sannan shine wanda ya kasance mai hikima. Wanda wannan kalman al-hakim shi ma siga ce ta mubalaga, wato fa'ilun, wato mai cikakken hikima. Wanda suka ce ita wannan kalman Hakim wato tana nuni akan abubuwa guda biyu. Nuni na farko wato alhikma da kuma alhukmu. Wato kalmar alhakimu tana nuni akan alhikmatu da alhukmu.
Wanda wa'annan sifofi ne na Allah subhanahu wata'ala. Sifa ta farko alhikma, wato shine sanya abu a gurin zamansa. To Allah shi ne mai hikima, ya fi kowa hikima. Duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta za ga daidai a gun da ya sa shi nan ne daidai. Wa fi anfusikum, Allah ce a cikin kawukanku, afala tubsirun, ba za ku yi duba ba? Wato ko kanka ka duba, wato zaka gane Allah subhanahu wataala alhakimu ne. Wato kowane halitta ya ajiye ta a gurinta. Sannan wato alhukumu, haka ne Allah subhanahu wataala shine mai hukunci. Allah subhanahu wataala shine mai hukunci, babu wani mai hukunci sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa waɗanda suke hukunci ba da abin da Allah subhanahu wataala ya hukunci da shi ba, Allah ya kira su da kafirai. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. A gurin a gaba Allah ce fa ulaika humul zalimun, a gaba ce fa ulaika humul fasiqun. Ya kira su da wato kafirai, ya kira su da azzalimai, ya kira su da kuma fasikai, wanda kowanne akwai matsayinsa. Misali, wanda ke wani hukunci wanda ba irin na Allah ba, yaji kuma irin wannan hukuncin shine daidai, yaji ma irin hukuncin Allah kaman ƙauyanci ne, ai an wuce wannan lokacin. Da akwai masu ɗaukar irin haka. Misali, irin yanke hannu, suna ga wani ne wani abu ne wanda aka shi lokacin da ba a waye ba, ko wato bulala wa mazinaci, ko jefewa, ko makamancin haka. To duk wanda ya ji irin haka, wato ya ji ai wani hukunci da aka tsara na zamani shine daidai, wa'annan lokaci ne da aka yi na kawanci, su ne kafirai. Shine Allah ce wa man lam yahkum fa ulaika humul kafiruna. Wanda ya yi hukunci da wani abin da ba shine Allah ya saukar ba, kuma ya ji hakan ya fi na Allah, to wannan kafirai ne. Akwai kuma wanda shi kuma ya yi hukuncin da wani abin da ba Allah ya saukar ba, amma bai ji hakan ya fi na Allah ba. Bal misali, kamar ya samu kanshi ne a wani yanayi wanda bayan da ya iya, sai ya yi wani hukunci da abin da Allah ya saukar, wato ya yi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba. Kaga wannan shi ba akwai matsayinsa. Ba za ka kwashe su duka gabaki ɗaya ka musu kuɗin gora ba, ka ce da alƙalin da ya yadda da democracy, ya yadda da duk abin da ke ciki, yana ji ma shine wannan shine ma abin da ya dace da zamani, na musulunci na ƙauyenci ne. Ba za ka haɗa shi da alƙalin da musulmi ne, yana ga wannan abin wani abu ne wanda aka zo mana da shi, ba mu yadda da shi ba, kawai da yana hukuncin sa sabiya da ba wani abin da zai iya, wato kaman akan ala tilas. Kaga wannan hukuncin shi daban. To amma na wasu ya suka ɗiba ga baki ɗaya suka musu kuɗin goro, in dai mutum yana hukunci ba da abin da Allah suka ba, kafiri ne, alhalin hakan kuskure ne. Da haka wannan alhakimu wato yana ɗaukan ma'ana biyu, ko alhukumu ko wato alhikma, wanda duka sifofi ne na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana da wato yana da hikima, ya ajiye kowane abu a gurin zamansa, sannan kuma shine wato mai hukunci. Na'am. Sannan Allah subhanahu wataala ma yana cewa huwal alimu al-khabir. Allah subhanahu wataala cewa huwal alimu, Allah shine mai cikakken ilimi, kamar da ayanta da ta gabata sai ya ce al-khabiru, sannan kuma shine mai ba da labari akan abubuwan da suke ɓoye. Suka ce bambancin al'alimu da al-khabir. Al'alim abubuwan da suke fili, wato shine masanin abubuwan da suke fili. Al-khabir kuma abubuwan da wato mene suke ɓoye. Yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha labari a lokacin da suka yi sirri da ita, ta tona sirrin. Ta tona sirrin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato yake yazo yana ba ta labari, ta ce man an ba aka hada, domin ta sa annabi bai san gaibu ba, ballantana ta ce to dama ya san gaibu, ya san abin da ke ɓoye. Ta ce man an ba aka haza, ta ce waye baka labari akan wannan abin da kake bani labari? Zai ce nabba'ani al-alimul khabir, ya ce mai cikakken ilimi wanda ke fili da na ɓoye. Ai wannan abin a ɓoye suka yi. Da haka al-khabir wato shine wato mai bada labari akan abin da ya kasance na ɓoye. Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'riju fiha. Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi, wato Allah subhanahu wata'ala shine masanin abin da wato ke shiga cikin ƙasa, wato duk wani abin da ke shiga cikin ƙasa na daga tsiro ko dabbobi waɗanda suke rayuwa a ciki, Allah ya ce shine masanin duk abin da ke cikin ƙasa. Wa ma yakhruju minha, haka nan duk wani abin da ke fitowa a cikin ƙasa na tsiro ko na dabbobi ko na wani abu, Allah ce nan ma shi masani ne akai. Wa ma yanzilu minas sama, haka nan shine masanin abin da duk yake saukowa daga sama, wato kama daga ruwan sama, Allah ya san iya adadin da ke sauka Wato da lokacin da zai sauka da guraren da zai sauka, sannan da abubuwan da ke sauka na hukuncinsa da mala'ikunsa, shine wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha. Haka nan duk wani abin da ke haurawa sama, Allah ya ce shi ma ya san shi. Wa ma yanzilu, abin da ke sauka, wa ma ya'ruju, da abin da ke haurawa, Allah ya ce duka ya san shi. Kaga wannan shi yake nuna maka girman ilimin Ubangiji. Yawwa, yanzu ba wanda ya sai ce ya san duk abin da ke shiga sama da duk abin da ke fita ƙasa da duk abin da ke sakowa daga sama, ba wanda ya sai faɗi wannan. Na'am, Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duka dai malai ci gaba da kawo mana ayoyi da suke tabbatar Allah subhanahu wataala da ilimin sa. Yace wa indahu mafatihul ghaibi, a gurin sa ne Allah subhanahu wataala mabudan gaibu suke. Wato mabudan gaibu a gurin sa suke. Mafatih jam'i ne na al-miftahu ko al-miftah, wato mabudai. La ya'lamuha, babu wanda ya san waɗannan mabudan gaibun, illa huwa, sai shi kadai. Wato sai shi kadai Allah subhanahu wataala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah subhanahu wataala ce shine mafi masanin abin da ke kan tudu da kuma cikin teku. Wato duk abin da ke rayuwa akan tudu cikin halittunsa ya sani. Wal bahri, haka nan duk abin da ke rayuwa a cikin teku Allah ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin, Allah ce babu wani ganye da ke faɗuwa face shi ma ya san shi. Wato duk bishiyoyin da muke da su na duniyan nan, ba wani ganye da ke faɗuwa face Allah ya san wannan ganyen fadowansa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, Allah ce ba wata ganye da kike faɗuwa a bishiya face ya santa. Wala habbatin fi zulumatil ardi, haka nan ba wata tsuron ƙwaya da take cikin duhun ƙasa face shi ma ya santa. Sai Allah ce wala ratbin, wato bayan ya kawo maka sai dunkule maka zance. Domin dai abubuwan duniyan nan nau'i biyu ne, in ma bushashe in ma ɗanye. Sai Allah ce maka wala ratbin, ba wani abu da ya kasance ɗanye, wala yabisin, ba wani abu da ya kasance bushashe, illa fi kitabin mubin. Wato yana cikin littafi wanda ya kasance bayyanane, wato yana cikin lawul mahfuz. Wato komi Allah subhanahu wataala wato ya kiyaye shi a cikin wannan a cikin wato lawul mahfuz. Da haka wannan tana tabbatar Allah subhanahu wataala da ilimi. Duk wani abin da ke faruwa, wato Allah subhanahu wataala yana da ilimin sa. Sannan kuma tana tabbatar da sifa mafi girma daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala, wato ita ce sifa ta gaibu. Domin da aka ce al-miftah, wato kamar yadda shine mabudi. Allah ce to a gurin shi mabudin gaibu suke. Kaga yanzu misali, shi yasa Ibn Uthaymin ya ce ma'anan al-gaibu shine mabadi'ul ashiya, wato farko farkon abubuwa. Yanzu misali ɗaki, ai ba za ka shiga ciki ka san abin da ke ciki ba sai ka buɗe kofan ka shiga. To Allah subhanahu wataala ce mafarin sanin gaibun ma nashi ne, wato a gurin shi yake. Ba wani wanda ya sani, ko annabi ko mala'ika ko waliyai, ba wanda ya sani. Wato yana gurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah hadisi Abdullahi bin Umar dake cikin Bukhari da Muslim ya ce mafatihul ghaibi khamsun, ya ce mabudan gaibu guda wato biyar ne. Sai karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a. Yace a gurin Allah subhanahu wataala ilimin tashin kiyama yake. Wato ba wanda ya san lokacin da tashin kiyama za ta yi sai Allah subhanahu wataala. Amma kwanaki wannan prof na Abuja, rubabben prof, yake cewa ai wato annabin Allah ya san lokacin tashin kiyama. Wai sabila da ai da bai san lokacin ba da ba zai ba da labari akan alamominta ba. Domin shi wannan balaraben da ya zo, mala'ika Jibril da ya zo a sifan balarabe da ya ce masa fa akhbirni ani sa'a, ya ce ba ni labari akan tashin kiyama. Sai manzo ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda ake tambaya akan ta bai fi wanda ke tambaya sani ba, wato ban sani ba. Sai ce wai hakan bai nuna annabi bai sani ba. Tabiya da ya ce fa akhbirni an amaratiha, ba ni labari akan alamominta, sai manzo Allah kuma ya fara bashi an tali da la'amatu rabbataha, ya dinga kawo wato alamomin tashin kiyama. Yace ai da bai sani ba, wato da bai san tashin kiyama da ba zai faɗi bayani akan wato alamunta ba. To kaga wannan hujja ya kawo na hankali amma ta rashin hankali. Yanzu misali dan mutum ya san alamu abu sai nuna kuma ya san haƙiƙanin wannan abun. Yanzu misali idan na ga hadiri ba alamun ruwa ba ne, yanzu a saman nan ba akwai hadiri ba, to dan magariban ne in zauna a gida in ce tabbas za a yi ruwa bayan magariban ne in ki fitowa. Kamar fa irin misalin da shi wannan ya bayar kenan. Dan ka sa alama ba shi ne yake nuna kuma haƙiƙanin sa ba. Kuma wannan kada ta alkur'ani ne ma mai girma. Gurare da dama Allah subhanahu wataala ya nuna shi ne kadai masanin wato tashin alkiyama. To haka yan bid'a suke wa hadisan annabin Allah.
Dama dan biɗa ko ya karyata hadisin ko kuma ya mokaɗa ma'anansa, wanda wannan rigar ne wasu da ƙaryan sunna suka ɗauka. Hadisi zai zo sai a bankarar da ma'anansa, a ɓata shi, wanda ba hanyar salaf ba ne, ba hanyar Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Da haka manzo Allah yake, Allah ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah subhanahu wataala a gurin shi ne ilimin tashin kiyama yake, ba wanda ya sani sai shi. Duk wanda ya faɗi ya san lokacin tashin kiyama, malamai suka ce kafiri ne. Wanda kuma ya gazgata suka ce shi ma kafiri ne, saboda ƙaryata Qur'ani ne da hadisi. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha. Allah ce sannan shi yake saukar da wato agaji. Al-ghaythu a gurin shine al-matar, wato saukar ruwa, nan ma ilimin a gurin sa yake. Suka ce Allah subhanahu wataala ce al-ghaytha, bai ce al-matar ba. To yana da ruwa yakan iya saukowa wato wanda ya kasance mara amfani. Sai misali ruwan ya sauko wanda mene, wanda zai zamanto ko yawan shi bai kai wato a amfana da shi ba, ko kuma ya zamanto yawan shi ya wuce iyakan da barna zai yi. Sai suka ce al-ghaitha, wato domin ma'anar al-ghaith wato shine taimako, agaji, wato irin ruwa wanda bayi suke amfana da shi. To shi ma saukar ruwan da lokacin saukan da adadin a gurin Allah yake ilimi. Wa yunazzilu al-ghaitha, Allah sai ya ce wa ya'lamu ma fil arham. Haka nan abin da ke cikin mahaifa Allah subhanahu wataala shi ke sane da shi. Wato tun daga farkon shigan ciki har lokacin haifansa Allah subhanahu wataala yana sane da shi. Wa ya'lamu ma fil arham. Sai Allah ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe. Wannan shi ma ilimin na hannun Ubangiji. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan ba wata rai da ta san a wani gari za ta mutu. Manzo Allah ce wa'annan su ne mabuɗan gaibi guda biyar. Da yin da wato wanda suke fassara wannan ayan da ke cewa inda huwa Fathul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Da haka sanin gaibu wato sifa ce ta Allah subhanahu wataala, amma 'yan biɗa suka ɓata wannan sifa. Rasul jarima ya ce ai wato shi kanshi sanin gaibun wato ya kasu kashi uku, ai kashi biyar. Akwai gaibun da Allah shi kadai ya sani, shine ce tashin kiyama. Kaga shi a nan ya dan fi dama dama, ya fi prof din Abuja dan dama dama a gurin. Shi ya yadda Allah ne kawai ya san wannan. Yace amma iya gaibun da Allah ke ne ya sani. Yace akwai gaibin da annabawa ne kawai suka sani. Yace akwai gaibun da zallan siddiƙai ne suka sani. Sannan akwai zallan wato gaibun da wato waliyai ne suka sani, sai ce saura kuma ga magarin mutane. Kaga sifa Allah subhanahu wataala ne aka raba ta saboda da kwaɗayin shirka, aka raba ta tsakanin bayinsa. Wallahi Allah shi kadai ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ce ka ce wanda suke cikin sammai ko ƙasai ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. Ga aya qarara a cikin Alqur'ani mai girma. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Illa ma sha Allah. Sai Allah ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba. Ka ce da ni na san gaibu lastaksartu min alkhair. Da na yawaita alkhairi wa kaina wa ma masani su. Da muna bai same ni ba. Amma annabin Allah munanan abu sun same shi. Ranar yaƙin Uhud aka karya masa haƙori. Na annabin Allah da ya san za a karya masa haƙori zai je gurin wannan ba zai je ba. Aka kashe sabbansa mutum 70, aka tona rami ya fada. Ya je Ta'ifa aka fasa masa kai. Duk da ya san wannan zai abin nan ba zai je ba. Da na yawaita alkhairi a kaina da ma mummuna abu bai same ni ba. Amma kun san target din su yan bidiya ba fa dai annabin ba ne. Ba wai annabi ya san gaibu labarin su Shehu ne. Labarin su Shehu ne, su Shehu ake so a kawo. Wallahi a gurin su yin da Allah ya san abin da ke zuciya shi ma Shehu ya sani. Wallahi shi ma Shehu ya sani a gurin su. Ba Allah ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ce mun san abin da zuciyarsa take waswasi, abin da zuciyar shi tariya. To wallahi a gurin su Shehu shi ma ya sani. Bari mu ba da misali kaɗan ga wani ɗan guntun littafi na tawo da shi. Sunan littafin Ajaibu Shekhi, wato abun mamakin Shehu, abubuwan mamaki na Shehu Inyas, wanda shi wanda ya rubuta wannan littafin ya je gurin Inyas na cikin muridansa, wani ɗan Zariya ne. Shi sunan shi As-Said Ham bin Muhammad Awwal, wato shi ne ya rubuta wannan littafin. Bari mu ɗan karanta wani abu kaɗan a gurguje. Da ya zo ya ce wa min karamati ma hadatha athna az-ziyarati allati qama biha ulama'i Kano ila Maulana Sheikh radiyallahu anhu. Yace daga cikin karamomin shi Shehu wato Inyasi, ya ce wato abin da ya faru a lokacin da wasu daga cikin malaman Kano Suka kai masa ziyara. Wa ba'da wusulihim wa tirhabihim ash-shaykh wa tirhabi ash-shaykh bihim wa tirhabi ash-shaykh bihim, ja'ala yastafsiru an ahwali ahli Madinati Kano, khasatan muhibbihi. Wato a lokacin bayan sun isa gurin shi Inyasi, bayan ya tarbe su, ya musu lale, sannan sai yake ta tambayan su akan 'yan Kano, musamman ma masoyansa, muridansa na Kano, ya labarin wani, ya labarin wani. Wa kana min a'dha'il wafdi Sheikh Mahmud Salga, wa kana hina idin shaban yafi'an. Wato a wannan lokacin daga cikin waɗanda suka kai masa wannan ziyara akwai wani malami da ake ce masa Mahmud Salga, ya ce a lokacin ya kasance matashi ne, ɗan yaro. Faja'ala yuhaddithu nafsahu, sai ya zamanto shi wannan Mahmud Salgan yana wato irin zancen zuciya, wato yana magana da kanshi amma cikin zuciya. Ce yuhaddisu nafsahu wa yatasa'al amma idza kana ash-shaykhu yafhamu lughata Hausa. Wato yana tambayan kansa, shin shehu ya iya yaren Hausa ne? Ina fata an gane, saboda da waɗanda suka yi masa ziyarar Hausawa ne. Yace to yake riyawa a cikin ransa, shin shehu yana jin yaren Hausa ne? Wa qabla an yafraga min hadisin nafs, gabanin ya gama wannan zancen da ke yi na cikin ransa, iltafata ilaihi shehu, wato ya Shehu Inyas ya juya ya kalle shi, wa kallamahu bil Hausa, sai masa magana da yaren Hausa, duk da ba Bahaushe ba ne. Wa kallamahu bil Hausa bi tariqatin la yastati'a illa man lahu dhal'un wa ba'un fi tilka al-lugha. Wato ta wani irin fuskan da ba wanda zai yi irin wannan Hausan sai kwararren Hausa irin jakin Kano. Kaga wannan lokacin a zuciyar shi ne ya tsarta wannan abin. Ga abin da ya ce masa, ya ce sauri je ka kasuwa ka sayo min tsagiya, wato hula ke da. Faja'al al-hadiruna yata'ajjabuna min kalami shaykhi hada. Wato waɗanda suke gurin sai suka fara shan mamakin maganar shi shehu. Ina wata an gane. Wa ba'da mughadaratihim hadaratu shaykhi al-fata yuhaddithu sadatahu bima jara fi nafsi wa ma kana yuhaddithu bihi nafsuhu. عندما التفت الشيخ رضي الله عنه وطلب منه الذهاب إلى السوق لشراء القلادة. A wannan lokacin bayan sun bar gurin, shi wannan matashin sai yake ba su labari akan abin da wato ke zartarwa a cikin ransa. Bai ƙarasa wannan tunanin ba, wato shehu ya ce a tafi kasuwa a siyo masa wato tsagiya. Yanzu wannan me suke nuna a nan gurin? Ya san abin da ke cikin zuciya. To mu ƙara misali. Ya ce wa min karamati na biyar, wannan na huɗu kenan, na biyar ya ce daga cikin karamominsa aidan kuma anna majmu'atan min ahli Zaria yataqaddamuhum ash-shaykh Yahuda bin Sa'ad qamu bi ziyarati shaykh radiyallahu anhu. Yace daga cikin karamominsa wato akwai wasu taron wato jama'a daga 'yan Zaria, wato 'yan nan Zaria, su ma sun kai masa ziyara, wanda ya shugabanci wannan tafiyan wani mutum ne da ake ce masa Yahuda bin Sa'ad. Qamu bi ziyarati shaykh radiyallahu anhu, walamma wasalu ila madinati Khawlakh, a lokacin da suka isa garin Kaulaha, wajadu shaykha na'iman, ya suka tarar da shehu yana bacci. Wajadu jariyataini tagmizani jasad shaykh, ya suka tarar da wasu wato ‘'yan mata guda biyu suna yi wa shehu danna, yana bacci. Fata'ajjaba al-muallim Yahuda, fata'ajjaba al-muallim Yahuda, wato ya shi wannan malami Yahuda sai abin ya bashi mamaki, ya haka min hadha al-manzar, wato na daga wannan abin da ya gani. Wa qala muhaddithan nafsahu, sai ya faɗa a cikin ransa, li'annahu min kibar al-fuqaha, ma hada, ya ce saboda yana cikin manyan manyan malaman fiqh, ya ga abu na haramu na asha, sai ke cewa ma hada, me hakan, a cikin ransa yake rayawa. Wa ala athri wuqu'i al-muhadathati fi nafsi intabaha ash-shaykh radiyallahu anhu. Wai a lokacin da ke wannan maganan a cikin ransa yake inkari na ma hada, ya ce a wannan lokacin wato sai shehu ya faɗaka da wannan maganan da ke yi na cikin ransa. Wa nazara ilaihi mujiban, sai ya kalle shi yana mai bashi ansa. Wa ka'annahu yukashifuhu bima waqa fi qalbihi qailan lahu, kai ka ce yana bashi labarin abin da ya zartar a cikin ransa ne, yana mai ce masa hatani amataya, sai ce wannan guda biyun bayina ne, wai ma'ana kar ka yi mamaki. Ai huma minal jawari, wato wannan guda biyu wato suna cikin bayina, suna cikin bayina. Kaga wannan wato ya nuna mene?
Shehu yana idrakin abin da ke cikin zuciya. To wallahi duk lokacin da kaji ana rikici da su akan gaibu, waɗannan abubuwan suke so su zo. An ce annabi bai san gaibu ba. To kaga bayin da za a ce kuma shehu ya san gaibu. To sai su iya ƙoƙarin su abin nan. Bari mu kara misali guda ɗaya. Wato littafin tatsuniya ne da yawa a cikin su na ban dariya. Da wannan littafin bai da bambanci da magana jari. Kana jin za ka ji hayaniya ne da yawa a ciki. Bari mu kara misali ɗaya akan ɗan tata. Shi ɗan tata wanda ya rasu kwanan nan shi ba. Shi ma akwai misalin shi a cikin nan. Allah safa. Da haka duk lokacin da kaji ana bugawa da su akan abin da ya shafi gaibu, wallahi abin da suke so wa'annan waliyansu suke so su karasar da su. Ya ce wa mina, wato daga cikin karamominsa na guda 20 na 23, ya ce anna mimma yanbaghi an yuzkar kasabiki qissatu Alhaji Mahmud bin al-Hasan ɗan tata al-Kanawi. Yake cewa daga cikin abubuwan da ya kamata wato ambata, wato kaman kissosi waɗanda suka gabata, wato shine kissan Alhaji Mahmud bin al-Hasan ɗan tata al-Kanawi, wanda ya kasance ce wato sirikin shehu ne. Na'am, yake cewa li'annahu sakana madinata Kaulakh burhatan fa dhata yawmin kana shehu jalisan bi fina'id ɗari. Ita shi wannan ɗan tata akwai lokacin da ya zauna a garin Kaulaha na ɗan wani wato na ɗan wani zamani. Yake cewa kana yawman fa dhata yawmin kana shehu jalisan bi fina'id ɗari. Yace a wata rana shehu yana zaune a farfajiyan gidansa, wa fi yadihi subhatun yadhkuru Allah biha. Yace a hannunsa akwai carbi yana ambatan Allah da shi. Wajalasan nasu ma'ahu kathiran wal haji Mahmud al madhkur jalisun ma'ahu. Mutane da yawa suka zauna tare da shehu, shehu a hannunsa akwai carbi, wato mutane suna kewaye da shi ana zazzaune. Wato wannan ɗan tata ce wal haji Mahmud al madhkur jalisun ma'ahu, shi ma ɗan tata wato Mahmud ɗan tata yana tare da su. Baina dai Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, wato suna gaban shehu suna zazzaune. Sai ya ce wa akhadha al mirwahata yurawwihuhu biha. Wato sai shi ɗan tata ya ɗauki wato mafifici yana fifita wa shehi. Hatta akhadha shekha nu'asun, wato har sai da gyangyaɗi ya kama wato shehu yana masa abin nan. Bada thiqlu fi zahiril amri, wato nauyin shehu ya bayyana a zahirin lamari, wato bacci ya fara kama shi. Bi suquti subhati min yadihi, wato ta hanyar faduwan carbi a hannunsa, wato carbin hannunsa ta kasance ta faɗi, kaga bacci ya fara nisa kenan. Falam yash'ur hawali 20 daqiqatan, wato bai sani ba tsawon wato minti 20, wato carbin shi ya faɗi kusan tsawon minti 20 bai sani ba. Kuma wa Mahmud bin al-Hasan fi nafsi wa huwa yaqulu, shi kuma wato Mahmud dan tata wato yana faɗa a cikin ransa, hal al-ghawth yanam, fa hal al-ghawth yanam, wato shin wannan babban gausin yana bacci ne shi ma? Wa bainama huwa yukarriru hadha fi nafsi, yana tsakanin maimaita haka a cikin ransa, wato abin yana bashi mamaki, shehu yana bacci. Fastaiqadha shehu, wato sai suka farka. Wa qala, ya ce na'am, ba'da maltafata ilayhi li yufhimahu annahu yujibu. Wato ya ce masa eh, wato bayan ya juya zuwa gare shi dan ya wato ya nuna masa yana bashi ansa ne. Wa karrara al-lafza ta'kidan bi qawlihi al-ghawth yanamu bil ayn wa la yanamu bil qalb. Wato sai ya ƙara maimaita masa ya ce kware da gaske ai al-ghawth yanamu bil qalb bil ayn wa la yanamu bil qalb. Yace eh ƙwarai gausi yana yin bacci amma da zallan ido, da zallan idanu, zuciyar shi ba ta bacci. A gani wanda kaga wannan wata sifa ne a cikin wannan barna ne fa masu dumbin yawa. Kaga nan bayan ya nuna wato ya san abin da ke cikin rai, yana ba da labarin abin da ke ɓoye, sannan kuma ya ɗauki sifa daga cikin sifan annabawa ya ba wa kanshi, wanda wannan sifa annabawa ne. Manzo Allah ya ce al-anbiya'u tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Wannan annabawa su kadai suka samu wannan matsayin, cewa annabawa iya idon su ne yake bacci amma zukatan su ba sa bacci, kullum ko da suna cikin ambatan Allah. Amma shi wannan in ya sabiya da karere irin nashi ya ce wato idansa ne kawai ke bacci amma zuciya ba ta bacci. Fasaqat al-mirwahatu min yadi Mahmud wa huwa yarta'idu hatta ugmiya alayhi. Wato sai wannan mafificin ya faɗi a hannun shi wannan ɗan tata yana bari har ma ya faɗi wato sumamme. Wa hamaluhu ila al-manzil, suka ɗauke shi zuwa gida. Walamma afaqa wa sa'alahu an-nasu an sabab, a lokacin da ya farfado sai mutane suke tambayan shi me yasa yi haka.
Qala inni kuntu tahaddathu fi nafsi, lalle ni na yi magana ne cikin raina, wa qultu, sai nace, hal al-gawsu yanam? Wato shin wannan gausi yana bacci? Fantabaha sheku, ya ce sai shek ya wato ya farka, ya kulu na'am, yanamu bil aini wala yanamu bil qalbi, wato yana bacci da ido, baya bacci wato da zuciya. Lihadha akhadhani al khawf war ri'sha, wato a wannan lokacin tsoro da firgici ya kama ni. Hakaza rawatu amman hadaru al waqi'a hunaka waqta iza. Shi wannan malam yake cewa haka nan suka rawaito wanda suka halarci abin da ya faru a wannan lokacin. Yace huwa Alhaji Ibrahim al-Ilori, jazahumullahu bi khairati. Wato shi wannan Alhaji Ibrahim Ilori shine ya rawaito wannan riwaya. To kaga wannan duka cikin maganganu da suke nuna maka wa'annan mutanen, in ka ji ana zancen gaibu, wallahi tallahi sai in yasa ake zancen su. Yanzu dai gashi wannan littafin ɗalibinsa ne rubuta, ya je ya zauna a gaban Inyas. Maganganu na kafirci, na arnanci, wanda sifa Allah subhanahu wataala shi kadai wato shine san abin da rai yake sakawa, ko annabawa ba su sani ba. Ba annabin Allah ya zauna da munafukai ba? Akwai wanda annabin Allah shi ma bai san munafukai ba ne, sai da Allah subhanahu wataala ya ce masa wane munafiki ne, wane munafiki. Kaga Allah subhanahu da annabin Allah ya san abin da ke yawa a cikin mutane, ai da zai fahimta. Sau nawa annabin Allah ya yi wato ya je kulla mu'amala da wasu na yarjejeniya daga cikin Yahudawa ko Kiristoci, su warware alkawarin. Annabin Allah bai sani ba har sai wahayi ya zo ya sanar da shi. Da haka dai in ka ji suna zancen sifa ta gaibu, wallahi irin wa'annan waliyan ƙaryan ake so a abin nan. Da haka annabawa san gaibu, annabi bai san gaibu ba. Yawa wani yake cewa duk annabi, duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ba kafiri ne. Kai ne arne kafiri. To ya ka karyata Alqur'ani da hadisai masu yawa. Duk rayuwar annabi Allah ta nuna bai san gaibu ba. Matan shi na Aisha aka mata kazafi, ya zo ya ce mata in kin san kin yi ki gaya mun in roƙa miki Allah gafara. Na Aisha take ba abin da zan faɗa sai abin da annabi Yaqubu ya faɗa, fa sabarun jamil, ita zan yi haƙuri mai kyau. Haka na Aisha ta zauna a cikin wa'annan kwanakin, kusan kwanaki 50 ba wahayi ba komai. Ya daga baya Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi suka barrantar da ita. Har ma mahaifinta suka ce ki tashi ki gode wa annabin Allah, ta ce wa Allah kawai zan gode. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda. Ya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da Nana Aisha, shi ma hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Nana Aisha sarkanta ya faɗi. Nana Aisha ta taɓa wuyanta ta ji babu sarka. A lokacin annabi Allah ya ce a shiga jeji a nemo wannan sarka. Aka shiga jeji aka koma baya aka ringa nemo wannan sarkan ba a same ta ba. Har lokacin sallah yayi babu ruwa. Mutane suka zo suka samu sayyidina Abubakar suka ce ala tara ma sanata Aisha, ba ga abin da Aisha, Nana Aisha ta yi ba, Allah ya kara mata yadda, aqamat bin nas, aqamat bin nabi sallallahu alaihi wasallam wan nasu ma'ahu wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma. Ta tsaye da annabin Allah da mutane, ga gurin babu ruwa, ga mutane ba ruwa tattare da su, ga kuma lokacin sallah yayi. Nana ya ce sayyidina Abubakar ya zo gurin fa'ata bani ya zarge ni. Ta ce ba abin da ya hana ni motsi face annabin Allah yana kwance a jikina yayi bacci. Bayan annabin Allah ya farka, wato ya ga ba ruwa lokacin sallah yayi, Allah ya saukar da ayan taimama, fa tayammamu sa'idan tayyiba. Har ma wani sabi da ya ji daɗi ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Ya ce dama ba farkon albarkan ku ba kenan iyalan Abubakar. Wato gashi ta sanadiyan ku yanzu an saukar musulmai wato sauƙi. Ana cikin haka bayan sun tashi za su tafi, raƙumi yana tashi sai aka samu sarƙan, wato yana raƙumi ne kwanta a kan shi. Yanzu Allah da annabi Allah ya san gaibu da zai ce a koma baya a binciko wannan sarƙan? Ba zai faɗa haka ba. Da haka duk rayuwar annabi Allah ta nuna wallahi bai san gaibu ba. To amma yan bidiya dan su ɓata wannan sifa ta Allah subhanahu wataala, a zo ce annabi ya san gaibu, sauran annabawa ma sun san gaibu. Alhalin duk labarukan da Allah ya ringa bayar ko na annabawan baya Qur'ani sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilai. Allah ce wannan yana cikin labarukan da suke ɓoye na gaibu muke wahayi zuwa gare ka. Kaga daga lokacin da aka ba da labarin shi ya tashi ba ya zama mutum mai ba gaibu ba. Ya zama ba gaibu ba. Suna kawo dalilin su a cikin suratul jin. Allah ya ce wa alimul ghaibi 99 masu cewa annabi ya san gaibu wannan suke kawo. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada sai illa man irtada min rasuli. Wato Allah shine masanin gaibu, baya wato bayyana gaibun su a wani cikin bayinsa illa man irtada. Allah ce sai wanda ya yadda da shi min rasulin cikin annabawa. Suka ce wannan ke nuna annabawa sun san gaibu. To Allah ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai Allah ce liya'lama an qad ablaghu risalati rabbi. Allah yayi hakan ne wato ya sanar da su abin da ke gaibu na gurinsa ne.
Allah ce liya alama, dan Allah ya tabbatar, wato qad ablaghu risalat, wato sun isar da saƙon ubangijinsu. Ai kenan me ake nufi? Wahayi ake nufi, wahayi ake nufi, saƙon wahayi ake nufi da ake isar musu. Ba wai ana nufin wani abin da ko yake ɓoye ba, wato wanda shi Allah kawai ya sani, su ma annabawa sun sani. La, wahayi aka musu. Da haka dai annabawa ba san gaibu ba. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah ce shine masanin gaibu, mabudan gaibu, ba wanda ya san su wato sai shi Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka faɗa muka ce mafatihul ghaibu wato su ne wa'annan wato guda biyar wanda can suratul Luqman Allah subhanahu wataala ya kawo, ko suratul Luqman. Na'am, wa ma tasqutu min waraqatin wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah shine masanin abin da ke cikin wato teku wato da kuma tudu. Albarru shine tudu, wal bahr da cikin teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Allah ce ba wani ganye da ke faruwa face ya santa, wala habbatin fi zulumatil ard. Haka nan ba wani tsiro da ke cikin duhun kasa face ya sani. Wala ratbin, kai ba wani abu danye, wala ratbin danye, wala yabisin ko bushashe, illa fi kitabin mubin. Wa ma tahmilu min untha wala tadau illa bi ilmi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tahmilu min untha, babu wani abu wanda mace take ɗauke da shi, sawa'un macen bil adama ko na dabba ko na kwari ko na tsuntsaye. Allah ce wa ma tahmilu min untha, babu wani abu da take ɗauka na ciki wato mace, wala tadau, sannan ba wani lokacin da wata wato mace da ta sauka wato ta aihu illa bi ilmi, face da iliminsa. Wato tun daga farkon lokacin ɗaukan ciki har zuwa lokacin aihuwansa Allah ce da iliminsa. Yasa manzo Allah yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Lalle ko da ɗaya daga cikin ku ana wato har hada halittansa a cikin mahaifiyansa wato tsawon kwana 40, 40 yawman nutfa, yana ɗigon mani, thumma alaqa, har dai ƙarshen wato halitta. Da haka Allah subhanahu wataala ce ya sani. Kaga wannan ita ma tana tabbatar Allah subhanahu wataala da cikakken ilimi. Allah ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ce li ta'lamu, dan ku sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, wato shine mai iko akan dukkan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Sannan Allah subhanahu wataala wato ya kiyaye komai da iliminsa, wato komai Allah subhanahu wataala wato yana da ilimi a kansa. Kun ga wannan ita ma tana tabbatarwa Allah subhanahu wataala cikakken ilimi. Da haka muka zo za mu ce Allah yana da ilimi, irin ilimin bayi la, irin ilimi nashi na Allah wanda ya dace da zatinsa, wanda bayi da farko bayi da ƙarshe. Amma kowane mutum iliminsa akwai farko akwai ƙarshe. Kullu man yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Yake cewa ka faɗa wanda ke riya cewa ina da ilimi, ka san wani abu ne, wani abu kuma wato baka san shi ba. Na'am, da haka wato wannan ayan tana tabbatar Allah subhanahu wataala ita ma da ilimi. Na'am. Na'am, sannan Allah subhanahu wataala ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wataala inna Allah, Allah shine huwa ar-razzaq, wato mai yawan azurtawa. Ar-razzaq wannan shi ma siga ce ta mubalagha. Wato shine mai yawan azurtawa. Shine wanda ya kasance ke azurta bayinsa, wanda wato azurtawa bayi da misali. Dhul quwwa, sannan ma'abocin ƙarfi, almatinu, sannan wanda ya kasance wato mai ƙarfi. To nan malam ya fara kawo mana wato ayoyi waɗanda suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala sifa wato ta ƙarfi. Wato sifa ta ƙarfi. Kaga yanzu ya sauka kan ayoyi da suke bayani akan ilimin Allah subhanahu wataala, wanda malam ya tsakuro ne, duk wanda ya zo yakan tsakuro ayoyi akan sifofi. To nan malam ya fara kawo mana wato ayoyi waɗanda suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala wato da sifa ta ƙarfi. Allah ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwa, wato shine ma'abocin wato ƙarfi, almatinu, sannan wanda ya kasance mai ƙarfi. Wanda Ibn Abbas ya ce ma'anan almatinu shine ash-shadidu fi quwwati, wato wanda ya kasance mai matsanancin ƙarfi. Da haka duk wanda ke ji yana da ƙarfi, wato Allah subhanahu wata'ala wato shine mai ƙarfi, yana saman duk wani mai ƙarfi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah subhanahu wataala yake cewa wato laysa kamithlihi shay, wato babu wani abu cikin bayinsa wanda ya kasance kwatankwacin sa ne, babu shi. Wa huwa as-sami, wannan ayan ta gabata ko? Wa huwa as-sami'u, sannan shi mai ji ne, al-basir, sannan kuma shi mai gani ne. Wanda wannan aya ta kuma na tabbatarwa Allah subhanahu wataala sifa ta ji wato da gani.
Muka ce Allah subhanahu wataala yana ji, ji wanda ya kasance na haƙiƙa, sannan yana gani, gani wanda ya kasance na haƙiƙa. Daga mutum ka zo ka ce a ba ji ake nufi ba, to mutum ya ridda ya bar musulunci. Yawwa, dole ka tabbatar da shi alal haƙiƙa, wato akan haƙiƙanin ji, amma ji wanda ya dace da Ubangiji. Muka ce dan Allah ya sifanta ɗan adam da ji, ba shi yake nuna jin ɗan adam da na Allah iri ɗaya ba ne. Ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali wa ja'alnahu sami'an basira. Allah ce ya sanya ɗan adam sami'an, mai ji, basira, sannan mai gani. Nan kuma ya ce wa kansa huwa sami'ul basir. Aga ji, amma wanda ji wanda ya kasance dace da zatin Ubangiji, ba ji irin namu ba. Inna Allah ni imma ya'idukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allah, lalle Allah, ni'imma ya'idukum bihi, wato madalla da abin da ke muku wa'azi da shi. Sai ce inna Allah kana sami'an basira, wato Allah ya kasance sami'an mai ji ne, sannan basiran wato mai gani ne. Wanda wannan ƙarshen faɗi Allah subhanahu wa ta'ala ayat da yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah ce lalle Allah yana umurtan ku ku miyar da wato amanoni zuwa ga ma'abota shi, ga ma'abota su, wato duk wanda aka bashi amana wato miyar da ita. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, sannan idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci, ko da mutum makusanci ne. Allah subhanahu wa ta'ala walau kana da qurba, ko da makusancinka ne ka zamanto mene kai wato adalci. Idan ya zamanto alkali, shi sa manzo Allah ya ce alkali ma guda uku ne. Manzo ya ce bi yan wuta ne a cikin Sunan Abi Dawud, bi yan wuta ne, ɗaya ne dan aljanna. Nau'in alkali na farko shine wanda ya san gaskiya yayi hukunci da sabaninta, manzo ya ce dan wuta ne. Ina fata an gane. Kamar da yana alkalanmu wanda yan siyasa suke wasan kura da su, a kira shi a ce kai kaza, kuma sabiya da rashin tsoron Allah da bakar zuciya kuma ya aikata irin wannan abin, to manzo ya ce kai tsaye dan wuta ne irin wannan. Yawwa, mutum ya san gaskiya, Allah ba ruwansa akan cewa ranka shi daɗe ne ya sa ni, a Allah ba ruwansa. Wallahi da kai hukunci akan ƙarya, wallahi gwara ka ajiye alƙalancin ka mutu da yunwa shefi maka. Manzo Allah yake ce na farko wanda ya san gaskiyan yayi hukunci da sabon, manzo ce to dan wuta ne. Nau'i na biyu kuma wanda shi jahili ne shiga alƙalanci, dama asali bai da sanin ilimin alƙalanci, sai ya shiga ya ringa hukunci da jahilci, manzo ce shi ma dan wuta ne. Nau'i na uku shine dan aljanna wanda ya san gaskiya kuma ya hukunci da ita, wanda yau kuma yan kaɗan ne. Za a zo da safsada da falsafa, kana ji kana gani da gaskiyanka ya an juya kai ne mai ƙarya. Da haka Allah ce wa idza hakamtum bayna an tahkumu bil adl, sai Allah ce inna Allah ni'ma ya'idukum bi, wato ma dalla da abin da Allah subhanahu wataala wato yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira, Allah ya kasance wato sami'an mai ji ne, basira sannan mai gani. Wanda Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda da yake cewa inna rasulullah wada ibhamahu wa sabbabatahu ala ainihi wa udhni. Wato lokacin da annabin Allah ya karanta wannan ayan wada ibhamahu wa sabbabatahu ala ainihi wa udhnihi, wato sai ya sanya ibhamahu babban yatsansa a kunnensa da wato wannan sababa a idansa, wato ya nuni da haka, wato sami'an da Allah ya ce Allah mai ji ne basira, sai ya sanya manyan yatsansa a kunne, wato wannan ya tsanshi manuniya mene a ido, wato yana ishara akan haka. Mana ce wal muradu bi hadha al-wadi tahqiq as-sam'i wal basar. Yace abin da yake nufi annabi Allah wato sa hannunsa da ya sa a idansa da abin nan, wato dan ya tabbatar maka da ji wato da gani. La ithbat al-aini wal udhun, ba wai ana tabbatar da wato kunne wato da ido ba ne. Wato ba annabin Allah yana tabbatarwa Allah yana da ido wato ko mene ko kunne ba ne, yana tabbatar mene da jin da gani ne. Ina fata an gane. Yace fa inna nan Ibn Usman yake fa inna thubut al-aidi ja'at fi adillatin ukhra. Yace tabbatar da ido wato sun zo a wasu dalilai na daban ba a wannan ayan ba. Wanda dalilan da suke tabbatar da ido suna nan gaba za su zo mana, kamar tajribi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah ya ce jirgin annabi Nuhu tana tafiya akan idon, wato akan ido na. Ayi nuna Allah subhanahu wataala wato yana da abin nan. Na'am, ya ce wal udhunu inda ahli sunnati wal jamaa la tathbutu lillahi wala tunfa.
La tuthbitu lillahi wala Tunfa anhu li adami wurudi as-sam'i bidhalik. Ibn Uthaymeen yake cewa amma kunni a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a ba sa tabbatarwa Allah kuma ba sa korewa. Me yasa? Saboda da ba wani nassi da yazo ce yana da kunne, babu. Ba wani nassi da yace Allah ce yana ji. An gane? To mu za mu tabbatar da jin da me yake ji, wallahu a'lam. Idan da misali ya ambata wani wuri ya ce yana da kunne, sai mu ce to yana da kunne wanda ya dace da shi. Daga Ibn Usaymin yake cewa ba ma korewa, ba ma tabbatarwa. Ina ba ta an gane. To ta yi misali mutum wani ya ce, in ji Ibn Usaymin, ni ma zan yi yin da annabin Allah ya yi. Wato ni ma misali idan na zo na karanta wani inna Allah kana sami'an basira, wato ka toshe idanka da manyan, ka sa wato wannan manyan tsinka a kunne, wannan a idanka. Ibn Usaymin ya ce mutum zai iya yin haka. Fal jawab min al ulama man qala, wasu daga cewa suka ce na'am, ya halatta, if'al kama fa'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, lasta ahada lil khalqi min rasulillah. Suka ce eh, ya halatta kai. Yace kai ma kai irin abin da annabin Allah yayi, ai baka fi shiryar da bayi sama da annabin Allah ba. Walasta ashadda taharruzan min an yudafa ila Allah ma la yaliqu bi min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai baka kasance mafiya kaiwa tsanani gurin wato a kare wa Allah subhanahu wataala abin da bai dace da shi ba sama da annabin Allah. Wa minhum man qala, wasu da ce malai suka ce la hajata ila an taf'ala ma la hajata ila an taf'ala ma dumna na'lamu anna al-maqsud huwa at-tahqiq fa hadhihi al-ishara idan ghayr maqsudatin bi nafsiha. Wasu suka ce ba buƙata sai kai haka. Suka ce matukan wato ka tabbatar ka fahimci abin da ake nufi. Dan ko shi annabin Allah dama yana so ya nuna mene? Allah yana ji yana gani. Suka ce ma dama ka fahimta, khalas, abin da ake nufi ake so ka abin nan kenan. Na'am. An gane? Da haka wannan aya tana tabbatar Allah wato da sifan Allah tana tabbatar da sifa mene? Ta ji da gani. Allah ce walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. To wannan malam ya sauka daga sifan ji da gani ya koma sifan wato almashi'a. Idan an ce almashi'a, wato shine abu ya faru da san Ubangiji, shine mashi'atu. Wato abu ya zamanto ya faru da mashi'arsa da sansa, wa iradatu, wato da nufinsa, wanda ba wani abin da zai faru a cikin wannan gidan duniya face Allah subhanahu wataala da sansa ya faru. Yasa malai suke cewa akwai irada kauniya da kuma irada shar'iyya. Akwai mashi'a kauniya da mashi'a wato qadari kauniya da kuma shar'iyya. Wato akwai abin da Allah ya so wato na shari'a, wanda haka ya halicci bayi, wato ya tsara musu kuma ya so a yi shi. Kayan misali mutum ya zama mumini, kayan misali mutum ya zama na ƙwarai, Allah subhanahu wataala ya halicci bayi kuma ya so su zama hakan. Sannan akwai irada kauniya, wato abin da Allah ya nufata kuma ya kalli duniya, wato shine ya yi ta akwai musulmi akwai kafiri, haka Allah ya so ya kalli duniya. Idan da Allah subhanahu wataala so ya ga dama, da kowa sai ya zamanto mene? Sai ya zamanto mumini. Allah ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ya ce shine ya halicce ku, a cikin ku akwai kafiri akwai mene? Mu'mini. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ce mu muka shiryar da dan adam hanya, wato in ya ga dama ya zamanto kafiri ko kuma mai godiya, wato musulmi mu'min. Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga wannan irada ce mene? Kauniya. Shi yasa shi wannan mutumin da ke cewa in Allah irin yin da ya so, in ya ga dama zai gafa, wato zai yafe hakkin bayi da ke tsakanin bayi ko da kai baka so ba, wai in Allah ya so haka. To dama ba wanda ke kore mashiyan Ubangiji, amma Allah bai so hakan ba. Ba shikenan ba? Allah bai so hakan ba. Khalas. Allah bai so akan ya gafarta tsakanin wato zunubi tsakanin bayi ba. Ɗayan uku ne. In mana mutum ya biya, in mana ya nemi yafiya, in mana kuma kisasi. In mana kuma kisasi shine a can lahira, wanda shine fi muni. Wanda manzo ke cewa duk wanda wani ke bin shi wani abu, to tun a nan duniya fa su warware. Gaba na zo ranan da babu dinare ba dirhami. Wanda hadisin Ibn Abbas, Ikrima, wato da ya zo a cikin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, suna tare da Ikrima, wata baiwa tana kaiwa da kuma tsakanin, sai kalle ce mata zaniya. Ibn Abbas yake cewa idan har ba a maka haddi a nan duniya ba, to a can lahira sai an maka. Baiwa ce fa, kuyanga, ya ce mata mazinaciya.
Ibn Abbas ce to in ba a maka haddi a nan ba, to kada kunta a can akwai, wato a can lahira. Ai kenan hakkin wani Allah ba ruwan shi da wannan, sai shi mai hakkin shine ya sariyar. Yawa, kamar wani ya kalle ka ya ce maka dan zina. Ka san bid'a sun dake sun kware da irin wannan sharri. To wallahi ko ba a masa bulala nan ba, akwai a can lahira. Yawa, Allah ya ji kan dakta. Ya ce ko ba maka nan ba tsoho, akwai can lahira. Yawa, akwai bulalan mala'iku wanda ita tafi muni. Ita tafi muni. Na. Na'am, da haka babu wani wanda, na'am, babu wani wanda ya kasance wato yake musun mashi'a ta Ubangiji. Allah idan ya so asalin kafaran ma sai ya fi musu shiga aljanna. In asalin kafaran wanda in Allah ya so sai su ma ya gafarta musu. Ko ba haka ba? Manzo Allah yake cewa idan Allah ya kai mu duka aljanna, a wato in Allah ya tattare mu duka ya kai mu ta bai hakan dan zalunci. Mu da halittun sa. In kuma dukan mu ya mana rahama, wato nan ko bai rarraje komai a cikin rahaman da ke gurin sa. Ba manzo Allah ba ne ke faɗa hadisul qudusi wanda ya zo a Tirmidhi. Yace ya ku bayina da na farkon ku da na ƙarshen ku za a tara ku a guri ɗaya, kowa ya roƙe ni bukatunsa. Kowa duk abin da ke nema ya roƙi Ubangiji. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala zan ba wa kowa abin da ke bukatansa. Ai duka yanzu iya bukatan mu aljanna ne ko? A can lahira iya to kowa ya roƙi aljanna, aljannan ma irin wanda ka ga dama. Wanda ma yake cewa wanda ke da ƙaramin gida a aljanna shine wanda ke da kaman duniya sau 10. Domin Allah subhanahu wataala shine kawai zai iya biyan burin ɗan adam dama. Ai yanzu a irin burace buracen ka zaka iya ce misali kana son gida kala kaza kala kaza. To dan a kure maka wannan burin duk abin da kake nema kawai akwai. Wani ce to mai ƙaramin gida a aljanna shine mai kaman duniya sau 10. Sannan kuma manzo Allah wani hadisin yake cewa duk girman wannan gidankan kuma ka fi sanin gidanka na aljanna sama da gidanka na duniya. Wani irin lungunan da ka sani na gidanka na aljanna baka san gidanka na nan gidan duniya ba. A wani abun sai Ubangiji. To mutum ya roƙi duk abin da yake nema a gurin Allah ya bashi. Manzo Allah yake cewa, Allah yake cewa abin da zai zama to ya ragu a gurinsa kamar a sanya allura ne cikin teku a zaro ta. Wato dan abin da wannan tekun ya ɗauka shine abin da Allah ya bayar. Ka kenan yanzu Allah dan ya kai mutum wuta waya ba abin da zai abin nan ɗinsa. Haka nan da ya kai kowa da kowa aljanna. Da haka su kansu kafirai mun za mu bi irin wannan safsada din. Za mu iya cewa su ma Allah zai iya yafe musu. Wanda an samu wasu wanda a cikin musulman da suka yi irin wannan maganganun irin zindiƙan wato malaman da wato ba su karanci aqida ba. An samu ire su a Masar da makamantan iraren gurin. Ga mutum dakta ne a musulunci amma yana cewa ai su kafare su ma za su iya shiga aljanna. Ce kawai wanda ya aikin alkhairi ne. Kawai aikin alkhairi in kana da tausayi, kana sada zumunci, kana cire kuɗinka, kana kyauta da shi, kana taimakon marayu, ce za ka iya shiga aljanna. Amma in kana sallah baka irin wannan ya ce za ka iya tafiya wuta. Wallahi an samu wasu daga cikin rubabbun malamai wanda suke dangana kansu da musulunci. Alhalin ga Abdullahi ibn Jud'an wanda kisan shi na cikin Sahih Muslim. Nana Aisha take cewa annabin Allah shin zai amfane shi abin da ya dinga yi? Yana cikin manyan masu kuɗin jahiliya. Wanda aka ce a tarihinsa in ya maka kyauta to in ka koma ƙauyen ka kai ƙauyen ku ka zama mai kuɗi kai ma. Yana da kyautansa. Kai ƙarshe fa sai da iyalan gidansa suka ce wannan in ba mu riƙe shi ba zai zama to bayi da komi. Sai suka kare shi daga wannan dukiya. Domin suka ce asali wanda silan wannan dukiyansa wata rana ne wani abu ya faru a kabilansu. Sai shi wannan Ibnu Jud'an aka ɓata masa rai. Sai ya shiga wani kogon dutse, wato yana nufin ya shiga wannan kogon dutsen ba zai fito ba, zai kashe kanshi a ciki. Yana shiga cikin wannan kogon dutsen, na'am, sai ya ci karo, wato yana shiga sai ya ci karo da gwalagwalai da su zinari da manya-manyan dukiya irin na sarakunan can can baya da suke zuwa su taskace. Sai a wannan lokacin ya hau kwaso wannan kuɗaɗen gida. Sai zamanto ya fi kowa arziki a wannan nahiyar. To tsaban kyautarsa sai da iyalan suka ce kai wannan ba abin nan ɗin shi ba zai talauci. Sai kasance Ibnu Jud'an idan yana so ya taimaki mutum sai ya wanka masa mari. Sai ce ka zo ka samu kabila na. Ka ce musu za ka rama wannan marin. Su kuma ba za su taɓa yadda a mare ni ba. Idan suka ce a'a sai ku yi ciniki ka faɗa musu abin da kake so akan wannan marin. To Nana Aisha take cewa shin zai amfane shi wannan alkhairin da yake maza ce ba zai amfane shi. Yana ya mutu yana mushriki yana arni. Bai taba ce Allah ka gafarta mun zunubai na tashin kiyama ba.
Da haka duk abin da mutum ya yi a nan gidan duniya ba zai amfane shi a can lahira ba na hayaniya, in dai ba addini ba ne. Misali a ce ai ya mutu lokacin da ake bukatansa, ai ya mutu lokacin da jama'a.